Kuma mafi yawa wasu lokutan ayyuka a harka, in aka ce ka yi, to kawai shi kenan dai, bayan da ka iya, sai ka nemi taimakon Allah, insha Allah. So da farko dai, in aka ce matashi, in abun mu ɗan ba dogon magana ɗin zan yi da yawa ba, amma idan aka ce in abun mu ɗan faɗaɗa abun ne, idan aka ce matashi yana da mahanga daban-daban. Akwai mahangar da aka ɗauki matashi, in ka ɗauke shi a mahanga ta duniya, misali civilization na duniya gaba ɗaya, akwai irin mahangan da suka ɗauki matashi daga wannan gaba na shekaru zuwa wani gaba ne na shekaru matashi a gurinsu. Haka in ka dawo ko a munan society ɗinmu, akwai mahangar a yanda suka ɗauki matashi, za ga daga wannan gaba ne zuwa a wannan gaba. To amma tunda mu nan muna magana a harka ne cikin harka islamiyya, na san a ziyarori daban-daban da mukan kai wasu Malam Hafizahullah sun sha yi mana maganar waɗanne shekaru ne ake kiran da mutum a daidai wannan gaba ɗin da matashi. A lokuta daban-daban mun kai wasu malam ziyara kuma suna taɓo wannan janibin. Amma na san ziyarar da ta fi shahara ita ce ta ƙarshe ɗin nan bayan fitowar su malam, wanda a nan ya ƙara yin wannan magana har ma ya ƙara faɗaɗa ta fiye da yadda yake mana a baya. Lallai ya faɗaɗa, don a baya kusan a dunkule su malam sukan ce matashi daga shekara kaza zuwa shekara kaza, matashiya mace daga shekara zuwa kaza. So amma a wannan ziyara ɗin ta ƙarshe sai zama kamar su malam sun yi wa abun gaba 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 har ta kai ga matakin dattijo, tsoho, haka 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 dai duk su malam da suka wannan bayani sai da suka faro tun daga kan matakin yaro. Idan ban manta ba, iya tuna su malam suna cewa wanda za a ce mishi yaro shine kamar daga shekara 12, 13 abin da ya ƙasa. Su malam suka ce to waɗannan yara kenan. Amma daga 13 abin da ya kai 30 da ɗan wani abu, so wannan su ne gejin da ake kira da matasa. An gane? So wanda ya haura wannan, misali ya tafi daga shekara 35, 40 zuwa 45, su malam suka ce shi wannan dattijan matashi za a kira shi. Amma a lokacin da ya kalle ya ce, na ga nan ku duk dattijan matasa ne, ba matasa, amma da matasa cikin ku to ƴan kaɗan ne, ku duk kun zama dattijan matasa, kun gama tashi. Wato idan mutum ya haura wannan shekarun na 30 zuwa 35 ya tafi 40, 45, to shi dattijan matashi ne. Kuma a nan ina magana ba ina batun namiji ne kawai ba, a mace ko maza, tunda su malam ba su bambance ba. Shi wannan dattijan matashi ne ko dattijuwar matashiya. Su malam suka ce to idan mutum ya tafi 50, 50, 55 zuwa 60, to shi kuma wanda ya zama dattijo, wato cikakken dattijo kenan. Kamar mu yanzu muna, kamar yadda su malam suka faɗa, muna gejin dattijan matasa ne. Mun gama wancan tashin, ba mu shiga ajin dattijai ba. So idan mutum ya kai 50, daga 45 ɗin ne, kamar yadda su malam suka faɗa, 50 zuwa 55, 60, su malam suka ce ya zama dattijo. Su malam suka ce daga sanda ya haura 60 kuma aka tafi zuwa sama, to wannan su malam suka ce to kuma an tsufa shi kenan, tsufa ya riga ai su ma aka suka ce to. So kaga wannan mu a mahangar mu za mu ɗauki matashi a daidai irin wannan gejin shekarun kenan, daga 13 zuwa 30 zuwa 35 ya gama tashi. So in ka haura wannan, to ka zama dattijan matashi. Ba za a kira ka da tsoho ba, dattijo ba, ba za a kuma kira ka da matashi ba. Sai malam yawa abin suna mai daɗi mai kyan gaske, sai ce dattijan matashi. An gane, dattijan matashi. Shi ya gama tashi bai zama dattijo ba. An gane ko? So wannan kenan. To idan zan dawo kan shi, a na ɗan yi wannan ne saboda me? Tunda ana maganar dandalin matasa kuma da alaƙarsa da sauran forum. So shi yasa ne na kato a mahanga ta harka islamiyya, yaya ma ake kallon matashi ɗin, waye matashi? So kuma kaga dukkanin mahangar mu, mahangar su sai da ita ce ƙarshe gaba ɗaya. So ga yanda su malam suka yi ma abin aji. So da haka duk wanda yake a wannan aji ɗin, mace ko namiji, ita a harka islamiyya tana ɗaukar shi a matsayin matashi. An gane? To shi kuma dandalin matasa yana da ayyuka wanda aka ɗora masa. Kusan ayyukan nan muna daga cikin abin da muka yi alfahari a dandalin matasa shine dukkanin ayyukan da dandalin matasa yake gudanarwa, wasu ayyuka ne kusan za ka iya kiransu da manya ƙididdigaggu a rubuce, Kusan dukkansu jawabai ne da maganganu da cewa in mun kai musu irin wannan ziyarori din, cewa daga cikin ayyukanku akwai kaza, akwai kaza, sun suke sabab su. In aka dawo sai a ɗauki irin waɗannan abubuwan su kowanne sai a yi mishi kwamiti, sai ya zama ɗaya daga cikin ƙafafuwan da dandalin matasa yake tafiya a kai. Idan abun ba da misali da wasu kaɗan ne daga ciki, akwai batun maulidin Annabi Isa. Da harkar nan wanda yake maulidin Annabi Isa so yana taya matasa ne, amma su directly malam ya ba ma dandalin matasa shirya maulidin Annabi Isa, har sai ya zama su matasa suna da kwamiti tun daga tsarin ƙasa zuwa da'irori zuwa harkoki na maulidin Annabi Isa. Har ma a lokacin su suke cewa ina da wani kwafi na fim ɗin tarihin Annabi Isa, haƙiƙanin tarihinsa, ba irin wanda yake yawo ba, haƙiƙan tarihinsa. Yace ba dan ina jin tsoron 'yan tijara ba, kada ya zama sun na ba ku shi sun je sun gurza ba tare da haƙƙin copyright ba, ya ce da na ba ku fim ɗin. Yace haƙiƙanin tarihin Annabi Isa ne na haƙiƙa a cikin fim ɗin, an gane so. Amma dai saboda tunanin halin mutanenmu, kar ya zo hannunmu kuma daga nan ya faɗa hannun 'yan tijara, ka gane, su gurza a ta saiwa ba tare da haƙƙi na copyright ɗin su asalin wanda suka fim ɗin ba. Sai suka ce lallai ba da ina jin tsoron wannan da mun ba ku fim ɗin. So idan ka ɗauko misali shi kansa wannan maulidin da ake na Imam Ali, za ka shi ma ɗaya ne daga cikin ayyukan da aka danƙa shi a hannun matasa. Ban mantawa daga cikin lokacin da su Malam Turi suke mana maganar maulidin Imam Ali ɗin nan, yake cewa abin da muke so da ku game da wannan maulidin na Imam Ali, ya ce kamar yadda maulidin manzo ya shiga cikin wannan al'ummar, ya tsaya a cikin wannan al'ummar, ya zama jiki, ya mamaye ko'ina. Yace kun ga a lokacin a shekarun, yake ce kun ga maulidin sai dama ya ɗauko wannan hanya ɗin, ya ɗauko wannan mataki ɗin, yana son ya mamaye al'ummar nan. Kuma daga wannan shekarun zuwa yanzu za ka iya gaskata wannan magana, musamman wanda yake wannan garin, ba 'yan uwa kaɗai ba, a cikin garin nan watan maulidin Sayyida da ya wuce, zaurika zaurika, makarantu makarantu wanda suka yi maulidin Sayyida, ba kawai na zaune ba, hatta na zagaye irin wanda 'yan uwa suke yi. So kaga wannan magana ta su shek ba a je ko ina ba ta tabbata akan mu. Sai ke cewa to haka muke so ku yi iya bakin ƙoƙarin ku a ɗaga wannan maulidin na Imamu Ali, a shiga lungu da saƙo har sai ya zauna ya kama wannan al'umman, ya shiga ya zauna kamar yadda maulidin manzo yi, kamar yadda maulidin Sayyida yayi, al'umma su san wane Imam Ali. Har ma da ya dawo yana magana a cikin harka, sai ke cewa idan akwai wasu gura, ya ce kamar yadda kuke tsara wannan maulidin tun daga kan halƙoƙi zuwa zones ana yi gaba ɗaya ko ina kuma aikata ma. So ku yi ƙoƙari dukkanin dandalin matasa na sauran ƙasar nan gaba ɗaya ko ina su ɗauki irin wannan tsarin, ya zama cewa kowace babbar da'ira suna gudanar da maulidin Imam Ali a matsayin gasa a halƙoƙi, a zanazanansu, a yankunansu, a ƙarshe a zo a yi katama. Ya ce abin da muke da fata ke idan akwai inda ake da matsala a kan wannan a ko ina ne, a kowace da'ira ce a wannan garin, a yi mana magana, za mu musu magana. So wannan yana daga cikin aiki wanda aka dinka ma matasa, shi wannan maulidi na Imam Ali yana da cikin aikin su. Sannan daga cikin ayyukan akwai batun tallafin al'umma, taimakon al'umma, ziyarar makabartu, gyaran makabartu, ziyarar asibitoci, kaiwa marasa lafiya ziyara, ba da jini. Na san a lokacin da sai suke mana maganar ziyarar asibiti ɗin nan da kuma ayyukan gayya irin su gyaran makabartu, kwatoci da sauransu, har sai suke cewa akwai 'yan isma, kun ga su ɓangaren su ne lafiya, lokacin idan za a je ziyara asibiti ko irin abin da ya shafi makamancin wannan, to ana iya yin magana da su sai a haɗu da su, tunda su ɓangaren su ne dama, sai ya zama an je an yi. Su malam suke cewa akwai batun aikin, suka kawo batun aikin gayya, har ma suka ba misali da bolar Jakara. A lokacin suka ce akwai wata bola ta Jakara, tsohuwar bola, tana nan ko har yanzu? Aka yi dariya aka ce tana ne, ce amma ba ina nufin a je a kwashe ta ba ne, ina ba da misali. To irin wannan sai ke cewa to idan za ku irin wannan ayyuka din, su ma akwai Harisa, za ga su ma irin wannan ayyukan nasu ne, suna yin irin wannan ayyukan, ana iya haɗuwa da su a ƙarfafa a je a irin wannan. Haka ne, haka ne, ayyuka daban-daban daban wanda yake in zan ta lissafa sai su cinye lokaci din. Wato na ɗan bada misalsalai ne kawai iya waɗannan da waɗannan irin ayyuka ne su dandalin matasa suke gudanarwa a harka wanda yake ƙididdigaggu ne, mutane da dama dai sun san su. Misali na ɗan bada misali da to za ka ga dukkan waɗannan ayyuka ɗin irshadi ne, Daga su Malam Hafizahullah, dan na san a wannan ziyara ɗin ta ƙarshe har ɓangaren wasanni sai da suka taɓo mana, har ɓangaren wasanni, wasannin nan kuma har da na sistoci, duk su malam sun yi magana, har suka ce mana a Jamhuriyar Musulunci ta Iran idan ana magana ana wasa na ɓangaren 'yan uwa mata, ya ce har da wasan ninkaya 'yan uwa mata na yi, ya ce amma sukan samu kaya ne wanda yake ya dace da wannan ninkaya ɗin, kuma ya dace da ba zai bayyana jikinsu ba, an gane? So ya taɓa wani irin su wasan ƙwallon ƙafa, abubuwa daban-daban, duk yana cikin ayyuka na dandalin matasa. So a taƙaice kenan, abubuwan na da yawa. To a taƙaice kenan, to idan aka ce alaƙa ta shi mataɗan youth forum da sauran forum, so sai ka kalli misali kamar in ka ce academic forum misali, za ka shi forum ne na ɗalibai wanda suke a lokacin da suke makaranta da kuma malaman makaranta, an gane? So in ba wanda yake wannan da'iran na makaranta ko na karatu ko malamin makaranta ba, so ba zai zama yana daga cikin academic forum ba. Idan ka kalli misali, kamar misali in ka ce in ɓangaren 'yan uwa mata ne, misali Sisters Forum, za ka ga ai misali ya keɓanta da 'yan uwa mata, kuma misali watakila su dama har da manya da waye da shauransu misali. Ko idan ka kalli ɓangaren Harisawa, aiki ne na tsaro, shi ma yana da wasu ƙa'idoji da su wanda sai wanda ya cika wannan sannan ne zai zama haris. Haka in ka kalli ɓangaren Abul Fadl Abbas misali, su ma sai wanda yake su ma suna da su ƙa'idodi abin da ya shafi tsaro, sai wanda ya cika wannan ƙa'idoji da shauransu bisa tsari da shauransu, yadda ake ɗaukawa da shauransu ne, sannan zai zama ina daga cikinsu. To haka kowane forum in ka ɗauko, kowane forum in ka ɗauko. To amma shi dandalin matasa, duk wani matashi wanda yake a duk waɗancan ɓangarorin, kuma in dai gejin shekarunsa yana, shi yasa na fara da waɗancan maganganun shekarun, in dai gejin shekarunsa yana daidai da waɗannan gejin shekarun da su malam suka magana na matashi, to shi ɗan dandalin matasa ne, sai dai in shi ne bai shi sa kansa ba, amma harka tana kallon shi a matsayin matashi kuma ɗan dandalin matasa, walau yana haris, walau yana academic forum, walau yana jasas, walau yana waye, walau yana waye, duka koma wannan forum kake ciki, to kana da dama da zaka ba da gudunmawa a dandalin matasa. Saboda shi umuman ne misali gaba ɗaya dukkanin abin da kake yi, to kuma zaka iya shigowa dandalin matasa ka ba da gudunmawa ka matuƙar kana gejin waɗannan shekaru, an gane? So wannan shine babban alaƙar da zaka iya ɗauko ta ka ce tsakanin forum, misali sauran forum na harka, da dandalin matasa. Wato shi dandalin matasa ba a iyakance shi cewa sai masu aiki iri kaza ba, kawai a faɗaɗe gaba ɗaya, in dai kana gejin waɗannan shekarun na matasa kamar wanda na faɗa yanzu, a kowanne ɓangare kake a harkar nan, to kai ɗan dandalin matasa ne. Sai dai kawai kai ne baka ji cewa misali za ka zo ka ba da gudunmuwarka a ɓangaren dandalin matasa ba, to kuma wannan shi kenan. Kaga misali ai dama kowa zai zaɓi inda yake ganin inda zai zo ya ba da gudunmuwar shi ne, amma ba yana nufin in kana academic forum ba za ka yi dandalin matasa ba. Don na san akwai misalsalai da dama a cikinmu da nan guraren gaba ɗaya waɗanda wasu suna wasu ayyukan, wasu ittihadi ne, wasu Harisawa ne, wasu 'yan jasas ne, wasu 'yan academic forum ne, kuma za a gansu a gaba gaba wurin ba da gudunmawa a dandalin matasa. To duk waɗannan misalai ne da suke nuna cewa shi dandalin matasa yana da alaƙa da kowanne forum a cikin harka islamiyya. Matuƙar dai mutum yana wannan gejin, to kowanne aiki kake a can, to za ka iya shigowa dandalin matasa kuma ka ba da gudunmawarka a bisa doron waɗannan ayyuka ɗin da su malam suka tsara shi, wanda kuma dandalin matasa yake tafiya a kansa, an gane? So ina ganin maybe in takaita a nan saboda yanayin lokaci, abubuwan na da yawa, amma dai wannan ita ce gundarin alaƙa ɗin a dunkule. So in za a faɗaɗa kuma ka zai ci abubuwa lokaci da yawan gaske. Kuma dai dama na ce ni ba dama dai ba malami magana ce za a yi, ba jawabi ne na malamai ba. So insha Allah ina ga na ɗan tattaɓa abin da zan iya ɗan tattaɓawa. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu, ya tabbatar da mu. Su matasa da suka shigo wannan gejin da mu yanzu muka ɗaga, gane, tunda mu yanzu mun tafi gaba, mun shiga aji na gaba, su kuma da suke wannan gejin muna fata za su mai da hankali su lura da waɗannan ayyuka ɗin Da su malam suka ba mu dandalin matasa, wanda kuma ko da yaushe babban abin da su malam Turu suka ba mu akan shi shine a wannan forum ɗin shine ya za mu yi muga cewa waɗannan ayyuka ɗin koyaushe sun samu ci gaba. Idan abin ba da misali guda ɗaya ne, abin Malam Abubakar, da yake na ci abubuwan da, amma dai ni ma ina ƙoƙarin taƙaita. Misali ɗaya ne, kamar misali wannan katama ɗin da ake ta Maulidin Imam Ali. Shekarar da muka fara Maulidin Imam Ali a matsayin gasa, ina ji in ban manta ba, an ɗan yi katama ne a nan waje tsakanin police station ɗin nan da Malam Muhammad, haka ne ko? Tsakanin police station ɗin nan da gidan Isiyaka, yawwa. So anan aka ɗan yi katama ɗin da an ɗan yi ta dai haka dai, sai dai a hankali dai. So da muka dawo, ƙarfafa irin ta su Shek. So da shekara ta kewayo, da aka zo za a yi katama, ina ga kafin katama ɗin ne ma sai suka ce katama ɗin nan da aka ɗan yi, to aka suka ɗan yi yabo dai, kun san su ba sa kushewa, suka yi yabo, suka ɗan yi yaba da shirin su, to sai suka kawo shawarwari yadda za a ƙara bunƙasa abin, cewa muna son abin ya wuce haka. A nan ne na kawo waɗancan, ya kawo waɗancan maganganun da na ɗan kawo a farko, cewa ga yadda ake so, ana son maulidin nan ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza. Suka ƙarfafa sosai. To da shekara ta kewayo, matasa a lokacin muna ɗaukan abu da caji sosai, wato idan muka ji maganan su malam ko su shek, mukan sa abin a ranmu ne cewa duk ba tashin da zamu sai mun ga cewa mun yi iya bakin ƙoƙarin mun ga mun aiwatar da abin da zamu iya yi akan wannan. So da shekara ta kewayo, kawai sai muka kinki mota da girma, sai muka ce a gidan sarki. A lokacin katamar manzo kawai ake a gidan sarki, sai muka ce mu ma a gidan sarki za mu yi katamar maulidin Imam Ali. Da muka zo wajen su shek a lokacin, sai muka ce mishi a gidan sarki za mu yi maulidin katamar maulidin Imam Ali. Sai shek ya ce to, sai ya ce to, irin yadda suke ɗanyi ɗin nan, sai ya ce kun san suna ɗan haka ɗin, sai kun san yadda muke gudanar da maulidi ko taro a gidan sarki ko? Muka ce na'am. Ya ce kun san yadda ake shirya gagarumin taro a ganmu irin da yawa da komai da yadda ya kamata. Sai ce to, shin kun shirya za ku iya yin program da zai kai irin wannan da muke yi a gidan sarki? Sai ce idan ba ku shirya haka ba, to kar ku kai mu, saboda ba ma so mu je mutane su zo su gan mu ɗan cikut, ba yadda muka saba yin taro a gidan sarki ba, suna wuce suna mana dariya cewa kalle su ma duk sun lalace, sun tsiyace. Gane? Wato na kawo wannan dan mutane su ji cewa wato yanda su shek ba sa son su ga abu ya dawo baya, suna son koyaushe su ga wannan martaba da daraja da izza na harka yana nan. An gane? Saboda wannan abun, musamman wannan shekara, abun ya mun ciwo sosai a yanayin yadda abubuwa suka kasance maulidin Imam Ali. Amma dai ba wannan babun zan buɗe ba. So su suka ce kar ku kai mu in kun san ba za ku iya ba. Muka ce Allah gafarta mala, insha Allah mun shirya za mu iya. Da Allah ya ga zuciyarmu kuma ya gasgata mu, aka je aka yi program ɗin a gidan sarki wanda ko ita da'ira ɗin albarka. Na san a wannan shekara ɗin kusan an ɗauki watanni da dama, idan wata nukuɗa ta taso sai su shek sun yi, idan za su ba da misali na ƙarfafa, sai sun ba da misali da wannan maulidin da matasa suka cewa ku kalli yadda matasa suka shirya program a gidan sarki wanda yake yayi, an gane, ya yaba sosai, ya ƙarfafa akan wannan abun. Kuma daga nan ba na jin cewa akwai wata shekarar da ba mu shirya more program a gidan sarki na katama irin wannan na maulidin Imam Ali, wanda ko da'ira mace ba za ta wuce mu shirya shi ba. So wannan na kawo wani abin da in ƙara ƙarfafa su matasa yanzu da wannan ayyuka ɗin suke a hannunsu, don Allah don Annabi su ji cewa wannan abin nan ɗin daga wannan shekarar mu ga canji, su tsaya tsayin daka maulidin Imam Ali ɗin nan ya dawo yanda su shek suke so ya yi kai. Yasa na fara da wacce magana ta shek da suke ba mu maulidin Imam Ali, ga irin magana da suke mana. To muna son dan Allah a dawo a tsaya akan maulidin Imam Ali. Duk wani abu da zai kawo tasgaro da matsala akan maulidin Imam Ali mai bada a aje shi. Gaskiyar magana shine mu inda yanzu mu 'yan shawara ne, za mu ci gaba da bada shawara ɗin daga baya, amma gaskiyar magana za mu tsaya tsayin daka mu ga cewa lallai lallai maulidin Imam Ali bai ci gaba da taɓarɓarewa ba. Insha Allah muna fatan za ku Haɗa hannu a tsaya a fahimci aikin da ke gaban mu a wannan mustawa ɗin, mu ga cewa shekara mai zuwa, ko da ba a je gidan sarki ɗin ba, aƙalla dai ya zama an yi wani program gagarumi wanda gaskiyar magana shine zan iya cewa mu ga canji. Matasan ne, lallai matasan ne na Malam Turin ne su ɗabbaka wannan magana ta shek da cewa lallai Maulidin Imam Ali ya ba da canji da samfur ɗin da ake da buƙata, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.